Amma lokacin da Honorable Mansur Musa ɗan Jami'a yake cikin jam'iyyar APC, muna cikin waɗanda mun kai baƙin ciki, muka ji haushi, ya ɓata mana rai shigowa ta jam'iyyar APC. Ba a taɓa yin ɗan mace da ya tashi shigowa jam'iyyar APC ba, bai shigo ta a cikin babban birnin jiha ba ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kebbi, sai Mansur Musa ɗan. Amin wa alaikum salam.
Za mu iya sanin muna tare da wa?
Sunana Muhammad Bashar, wanda aka yi sani a kafafen sada zumunta Sa Innocent, ko kuma ka ce ɗan Ciroma.
Muhammad Bashar, akwai bidiyokan da muka ga kana yi a kwanukan baya dangance da kushe zaɓaɓɓen ɗan majalisar mu, wato Mansur Musa ɗan Jami'a. Za mu iya sanin dalilin da ya sa hake wa'annan bidiyokan?
Ka bacewa kushewa. Ban kushe Honorable Mansur Musa ɗan Jami'a ba. Na fallasa gaskiyar da ya kamata a ce al'umma su sani game da Honorable Mansur Musa ɗan Jami'a. Domin na san cewa abubuwan da zaka cewa ka ga na yi bai wuce nuno ma mutane ayyukan da yi na tituna marasa inganci ba. Dalili na yin wannan abun shi na a yau in an ka ce kana zaɓaɓɓen ɗan majalisa, an baka dama na ka yi iya ƙoƙarinka wurin ganin cewa ka kawo ci gaba a ƙananun hukumar da kaka wakilta. Idan ka kawo ci gaba, ana tsammanin in wani ɗan majalisa ya taho, kai ka koma ko kuma wani bayan kai, ya ɗaura daga inda ka tsaya. A yau duk ayyukan da Honorable Mansur Musa ɗan Jami'a ka ikirarin yayi, tituna guda uku zuwa huɗu duk sun tashi. Shi kai ne in ya koma yanzu gyaran waɗannan ayyukan zai yi, ba wai neman wasu sabbin ayyuka ya yi ba.
Wasu mutane suna cewa a lokacin da yake jam'iyyar APC ba a ga ka fito kana irin waɗannan bidiyokan ba, sai lokacin da ya fita daga jam'iyyar APC sannan aka ga ka fito kana waɗannan bidiyokan. Wasu ma na ganin kamar sa kana aka yi domin ka ɓata shi.
Babu wanda ya sani domin in ɓata Honorable Mansur Musa ɗan Jami'a ko in ci zarafi ne. Kuma duk wanda ya fahimci abin da nika waɗi ya san cewa tsantsar tsabar gaskiya ta, sai dai in mai kallo na ko wanda ya sani ko wanda ka kallon abubuwa na bai son gaskiya. Amma lokacin da Honorable Mansur Musa ɗan Jami'a yake cikin jam'iyyar APC, muna cikin waɗanda mun kai baƙin ciki, muka ji haushi, ya ɓata mana rai shigowa ta jam'iyyar APC. Ba a taɓa yin ɗan mace da ya tashi shigowa jam'iyyar APC ba, bai shigo ta a cikin babban birnin jiha ba ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kebbi, sai Mansur Musa ɗan Jami'a. Ya tafi can Kano an kai mai wanka wai ya dawo jam'iyyar APC, daga baya ya dawo jihar Kebbi.
To wasu mutane suna ganin kamar ayyuka Mansur Musa ɗan Jami'a da ya yi cikin ƙaramar hukumar mulkin Jega da Gwandu da Aliero ya cancanci a kuma ba shi dama a jam'iyyar APC domin ya ci gaba da gudanar da ɗan majalisa.
Yanzu kai ɗan jarida ka ɗauki kanka a matsayin gwamna. Wanda an ka ba takara karo na farko, ya to ya yi ayyukan da ba su da inganci. Gobe an ka to an ka ƙara bashi wannan takarar. To kaga ba wasu sabbin ayyuka zai yi ba, gyaran waɗannan ayyukan nashi zai komawa yi.
Amma duba a baya an yi 'yan majalisu waɗanda ba su kamanta abin da ya ba. To ba ka ganin shi yana da dama bisa da sauran 'yan majalisun da an kai?
Babu wata dama gare shi, da shi da sauran 'yan majalisun da an kai waɗanda ba su yi komi ba, duk uwarsu guda ubansu guda. Domin shi abin da ma yi za mu iya kira ne da suna albazaranci. Aƙalla ka karɓo kwangila daga wurin mai girma shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ka inganta ta ta yi wadda an kai ƙarƙashin state government. Yanzu ana iya ce ma aikin federal government bai na state government ba. Yanzu duk ayyukan da ya yi ba state government ba, ina ce ma ko chairman na local government na iya ayyukan da Honorable Mansur Musa ɗan Jami'a ya yi. Domin ayyuka ba wai ayyuka na aka yi waɗanda aka son ci gaban gari ba. Ana yin suna domin al'umma su ɗauka an yi wani abu da a ƙara samun damar komawa karo na biyu.
To kwatsan sai muka ga mai girma gwamna ya fitar da CG Ahmed Jafar a matsayin ɗan majalisa a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Kana ganin CG Ahmed Jafar zai fi ɗan Jami'a amfanuwa wajen al'umma?
Ai kamin ka ce mai girma gwamnan jihar Kebbi ya tsaisai, yana da kyau ka san dalilin da ya sa mai girma gwamnan jihar Kebbi ya tsaisai. Na ɗai, in mai girma gwamnan jihar Kebbi bai da tabbaci da irin ci gaba da kuma son da CG Ahmad Jafar kama al'umma ba, bai ba shi takara. Kuma CG Ahmad Jafar tabbas ɗan takara na wanda bai taɓa riƙa wani mulki ba ƙarƙashin jagorancin al'umma. Misali, bai taɓa samun dama ta jagorantar al'umma ba, amma yadda ya taimaki al'umma, yadda ya ba al'umma gudunmuwa, yadda ya taimaki matasa da ayyuka na yi ƙarƙashin federal government da kuma state government, a ƙarƙashin hukumomi na civil defense da kuma 'yan sanda da kuma immigration da sauran wasu ofisoshi na samun aiki, Ina iya ce ma ko mai kujerar mulki bai yi abin da CG Ahmad Jafar ya yi ba. Domin a yanzu ni na ƙalubalance ka, ka te ka nemo mutanen da Honorable Mansur Musa ɗan Jami'a ya samo mu aiki a ƙarƙashin federal government. Babu ko guda. Mutum nawa ya samo mu aiki a ƙarƙashin state government? Babu ko guda. Sai wasu SA SA ɗin 20,000 da ya aje ma mutane. SA SA ɗin 20,000 kana expire, kana baka ci ba, kana haɗuwa sun tashi da aiki. Wannan taimako na? So kaga ko Ahmad Jafar mutum na wanda shi da kai ne ayyuka ne sun ka tallata shi. Bai ma yanzu misali inda a ce mu a mutanen ƙananun hukumar Jega, Gwandu, Aliero, mutane muke masu son gaskiya, to ba sai CG Ahmad Jafar ya hito ya yi campaign ba. Domin ayyuka ne su suka gabatar shi ga mai girma gwamna har ya ji cewa ya cancanta da a bashi takara. Dan na rantse ma da girman Allah babu ɗan takarar da ya yi capacity CG Ahmad Jafar. Bai wa samu damar jagoranta kowa ba, amma alkhairi ne ga zukatan mutane yadda ya taimaki matasa, yadda ya nuna yana son ya ga al'ummar jihar Kebbi musamman na ƙananun hukumomi sun ci gaba, ya yi taɓa matasan su aiki. Wannan aikin shi ya zama garkuwa gare shi, shi ya zama damar da ya sami girma gwamnan jihar Kebbi ya zaɓe shi a matsayin wanda zai wakilci APC a ƙananun hukumomi guda uku.
Amma wasu mutane suke ga kamar shi ma Mansur Musa ɗan Jami'a ya taka muhimmiyar rawa wajen tallafa ma mata da su kuɗaɗen da za su ja jari.
Yanzu alal misali, shi wanga Honorable Mansur Musa ɗan Jami'an, kamin ya zama zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya, mutum nawa ya taɓa taimako? Mutum nawa ya samu ma aiki? Mutum nawa ya nuna yana son ya taimaka ma? Kai, Mansur Musa ɗan Jami'a, na rantse da girman Allah akwai waɗanda saboda shi jarin su ya kare, saboda su taimake shi ya kai ga ci, jarin su ya kare, amma wallahi yanzu bai taimake su ba. Suna nan sun yi a ƙirga.
To daga ƙarshe, wace shawara ce za ka ba su a dangance da zaɓen da za mu fuskanta a 2027?
Zaɓen 2027 kowa idon shi buɗe yake. Duk matashin da bai da wayo a da yanzu ya yi wayo. Duk talakawan da ka ganin cewa siyasa yaudara ta, cuta ta, cin amana ta, idanunsu sun buɗe. Ba sai ka ce maduwa ne ga abin da ya kamata ka yi ba, amma in kana da hankali kai kanka ya kamata a ce kan ma kowane talaka ya yi jam'iyya ya bi cancanta. Yanzu alal misali, mu ƙarƙashin jam'iyyar APC wanda an ka tsaisan mu Ahmad Jafar a matsayin ɗan takara, duk Najeriya ban tunanin akwai wanda ya shi ɗan takara ba, babu shi. Wanda adda mai girma gwamnan jihar Kebbi, gwamna Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu a jihar Kebbi, wanda maƙwabtan jihohi ka buƙatar iri ne ko kuma ka ikirari inda ma shi na Allah ya ba su, ina na za kana ka ka bi ɗan takara. Yanzu jam'iyyar APC ga da wasu ka ganin kamar cewa makiya waɗanda ba son ta sun yawa, to a jihar Kebbi babu jihar da an kai son APC irin jihar Kebbi. Ko shi dalilin da yasa aka son ta saboda irin ci gaban da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya nuna yana son ya kawo ma mutanen jihar Kebbi da kuma jihar Kebbi gabaki ɗaya yanzu. Yanzu alal misali, ɗan jarida, in ka shiga babban birnin jihar Kebbi, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya raya shi. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya mayar da jihar Kebbi babban birnin jiha. A kwanakin baya ko a shekarun baya, idan ka to jihar Kebbi zaka ɗauke ta kamar wata ƙaramar hukuma ko kuma wata local government ɗin, zaka ɗauka kamar wata local government ta. Amma yanzu kana kaɗo ƙawarka zaka san cewa babban birnin jiha ka shigo. Ayyukan da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi na ci gaba, kama da sakatariya, kama da Ƙauran Gwandu Housing Estate, kama da School of Nursing, kama daga titin Koko zuwa Zuru, kama daga tituna cikin ƙananun hukumomi, kama daga makarantun nan da ya gyara. Alal misali, a cikin ƙaramar hukuma ta Jega, titin da waɗanda suka gabata sun ka wuce sun kai ta neman waze musu shi, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya inganta su, ya sabanta titin tasha, ya mayar da shi two-way. Kowa ya san ana samun go-slow wurin nan. Sannan inda muka ce ma masaukin baki cikin ƙaramar hukumar Jega, mai girma gwamnan jihar Kebbi a yanzu haka ya mayar da shi Ƙauran Gwandu Primary School. Saboda haka kago babu irin mai girma gwamnan jihar Kebbi a gaba ɗaya Najeriya gaba ɗaya. In ma akwai abin da ya yi shekara 4 so 4, za mu ƙara ba mai girma gwamnan jihar Kebbi dama sai ya gaji da mulkin jihar Kebbi ya aje. Mai girma gwamnan jihar Kebbi asibitai, makarantun, ya inganta harkar noma, ba da taki, babu abin da bai yi ba. Saboda haka daga shi sai abin da ya ci.
Daga ƙaura sai abin da ƙaura ya faɗa. A nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da Honorable Bashir Ɗan Ciroma.